Bismillahir Rahmanir Rahim. Abokin rayuwa kashi na 15. Ina kika je? Inda nake ra'ayin tafiya. Ta amsa masa rudely. Kallanta kawai yake ya ta nufi closet ɗinta ta cire takalmin ƙafarta. Ta saba faɗa masa baƙar magana, amma kamar dai ya tambaye ta wani abin ne ta amsa masa da wata magana daban. Waya da ke aljihunta ta yi ringing, ta ciro wayar ta amsa ba tare da fargabar komai ba. Kin isa gida lafiya? Lafiya ƙalau. Na gode da kulawa. Ta aje wayar a gefen closet ɗin bayan ta amsa. Da wa kike waya? Will you excuse me? Ina son na huta ne. Ya sake dubanta a tsanake kamin ya miƙe tsaye fice daga ɗakin. Yana fita ta sauke numfashi da ƙarfi, ta limshe ido tana sauraron yadda zuciyarta ke bugawa da ƙarfi. Vito ya sauko yana kallon Fatima da ke gabansa kaɗan tana saukowa. Juyowa ta tana kallon sa har ya kawo daidai inda take tsaye. Vito, ka san waye babana? Emily bata faɗa miki baki da mahaifi ba? Me yasa ni kaɗai ce a makarantar mu bani da baba? Kowa a duniyar nan yana da baba, amma ban da ni. Why? Me yasa sunana yake Fatima Aisha Emily? Ya rage tsawo ya rusuna daidai ita. Saboda ke kaɗai aka haife ki. You are a special girl with bad attitudes. Ya bar ta a gurin tana bin sa da kallo cike da tsana. Fasa sauka ta ta koma sama ta shiga ɗakin ɗan uwanta. Wanka Emily ta fito ta shirya cikin short gown ta atamfa. Ta zauna a gaban madubi tana kallon kanta. Maganganun Tasmiya suna ta mata yawo a kai. Sai ta ji ina ma a ce wani ya faɗa mata hakan tun a baya. Ko da yake a yanzu ɗin ma lokaci bai ƙure ba. Ta yi murmushi. Ina fatan yadda kalamanki da fuskarki suke, haka zuciyarki ma take. Ta faɗi. Sai ta buɗe aljihun madubin da ke gabanta ta ɗauko wani ɗan ƙaramin box. Ta ciro agogon mutumin da ta kasa manta yadda ya taimaki rayuwarta har ta rayu. Ta shafa agogon tana rausaya da kanta. Ku biyu ne kawai musulmai masu halin kirki. Ta ƙarasa tana murmushi, sai kuma ta miƙe tsaye ta nufi jakarta ta sa agogon a ciki, sannan ta nufi wayarta da saƙo ya shigo ta duba. Za ki iya zuwa ofis a duk lokacin da kika shirya. Ofis ɗinki yana nan yana jiranki. Me yasa? Saboda kai ma kai amfani da wannan damar ka shimfiɗa min dokoki ka mulke ni yadda kake so? Ta yi jira har ta gaji bai dawo mata da amsa ba. Aje wayar ta ta fice daga ɗakin zuwa ɗakin da ɗanta yake. Wasa ta samu yana yi da Fatima har da dariya. Sai dai shigowar ta ya sa duka su biyun yanayinsu ya sauya. Fatima ta ɗan haɗe rai. Shi ko ya juya mata baya gaba ɗaya irin yadda yake idan yana fushi baya son kallon fuskar mutane. Ta zauna a kan gadon ta kai hannu ta shafa bayansa. My baby, har yanzu fushi kake yi da mommy? Me yasa? Saboda mommy ta jima bata zo ba? Me mommy ta yi ne London har ka juya mata baya? Mommy da take ƙaunar ka, take siya maka abin daɗi? Ina kake son mu tafi? Kana son mai wasan ruwa? Doron rashin da ta masa da kalamai bai juyo ba, bai kuma sauka daga fushin ba. Da ta yi ƙoƙarin juyo da shi ma sai ya saka mata ihu, ya ruɗe ɗakin har sai da Chidinma ta bar abin da take ta shigo ta rungume shi. Tashi ta fice daga ɗakin ta sake komawa ɗakinta. Ta kwana da tunani kala-kala a ranta, ta ƙulla wannan ta kwance wancan. Daga ƙarshe ta bi tsarin da zuciyarta ta ɗora ta a kai. Ta haƙiƙance cewa ba za ta koma aiki ba, amma za ta nemi wani aikin domin cika burin da take da shi. Washe gari ita da kanta ta shirya yaranta abin karyawa, ta zuba Fatima nata a lunch box, na London kuma ta ba Chidinma ta bashi. Ita kuma ta koma ciki ta saka ƙananan kaya da sneakers. Ta fito ta shiga kicin, ta ɗauki water bottle ta zuba swan water sannan ta fito. Za ki tafi wani gurin ne madam? Eh, zan je motsa jiki ne. Chidinma ta ɗan taɓe baki kaɗan domin ba abin da Emily ta saba yi ba ne. Emily ta nufi London da Chidinma ke ba abinci, ta sumbace shi, ta shafa kansa. Sannan ta fice tana faɗa Fatima ta yi hanzari, direban da ke kai ta makaranta yana jiranta. Yau ba zan je school ba. Saboda me? Saboda kowa yana tsokana ta a makaranta idan aka kira sunana. Ta faɗi tana huci. Emily ta aje gorar ruwan da ke hannunta, ta nufi Fatima ta kama hannunta sannan ta yi sama da ita, ta zauna da ita a kan gado. Cikin masu miki dariya, akwai wanda ta fi ki gata? Ko ta fi ki kashe kuɗin da kike kashewa? Ta girgiza kai kamar za ta yi kuka. To kar ki sake ɓata ranki idan sun faɗa miki haka. Ai su iyaye maza suke da. Ke kuma kina da uwa mace jajirtacciya mai ƙoƙarin sama miki rayuwa mai kyau, mai son abin da kike so.
Ba kin ce kina son mu bar gidan nan ba? Ta ɗaga mata kai. Duk abin da nake ƙoƙarin aikata a yanzun nan, na yadda zan bar gidan nan ne. Ki kwantar da hankalinki, ki daina damuwa da abin da suke faɗa miki. Kuma ki daina faɗa kowa labarin ki, Fatima. Ke ma kina da surutu. Idan suka miki dariya ki ce haka kike so, kuma ke baya damun ki. Ki ma alƙawarin ba za ki sake damuwa da maganar su ba. Ni kuma zan miki alƙawarin barin gidan nan cikin ƙanƙanin lokaci, kuma in siya miki duk abin da kike so. Tashin hankalinki tashin hankalina ne, Fatima. Kar ki sake min magana makamanciyar wannan. Ta ɗaga mata kai sannan ta kai mata yatsa. I promise. Good. Yanzu shiga ki wanke fuskarki. Idan kika yi hakan kin wanke baƙin ciki, babu sauran damuwa. Sai ki fito da murmushi mu je in raka ki mota. Ta tashi da saurinta ta shiga banɗaki ta wanke fuskarta, ta fito da murmushi. Emily ta kama hannunta suka fita, tana fara'a kamar ba ita ba. Chidinma na kallon sa har Emily ta ɗauki lunch box ɗinsa suka fice. Sannan ta kalli London da fuskar tausayi ta ce, "Ka gani? Momi ba ta son London sai Fatima." Idan London ya fushi Momi ba ta tsaya ta rarrashe shi, amma tana tsaya ta rarrashi Fatima. Ya ɓata fuska sosai yana ta yawo da idonsa. Ya saki baki yawu na sako masa. Ta ciro tishu ta goge masa bakin. Amma Chidinma tana son London sosai, ba ta masa faɗa. Savito ma yana son London, amma Momi ba ta son London. Ta matsa da kujera ta kusa da shi ta rungume shi tana murmushi tare da shafa bayansa alamar rarrashi. Sai da Emily ta ga wucewar mota da aka ɗauki Fatima zuwa makaranta sannan ta fara tafiya da sassarfa. Tafiya ta yi mai nisa har ta fito daga unguwar gaba ɗaya. Dama manufar fitar ba don motsa jiki ba ne kawai. Unguwar da ke kusa da tasa ta shiga, tana kallon shagunan da suke gurin, wanda ta ga alamar babban shago ne ko supermarket, sai ta ɗauki hoton gurin saboda kar ta manta. Kusan duk inda ta bi kallonta ake saboda yanayinta. Kusan kowa kallon baturiya yake mata saboda yanayin shigarta, idanta da kuma gashin kanta da ke buɗe. Tasi ta hau a lokacin da za ta dawo gida saboda gajiya da ta yi. Cikin gidan ta shiga ta ɗauko masa kuɗinsa, ta bashi, sannan ta koma ciki ta yi wanka, ta karya, ta haura sama don ba gado haƙƙinsa. Kamila. Na ji daɗi sosai, ko da na iso na tara an kawo min komai. Na gode Honi. You deserve it. Allah ya ƙara miki lafiya. Amin. Yaushe za ka zo? Soon dai. Ka kula min da kanka. I will. Ta sauke waya tana kallon ƙanwata da ke taɓe baki. Anti Shafa da ta yi alwala tana yarfar da ruwa ta ce, "Kina ta godiya akan abin da kin fi ƙarfinsa. Dole ne dama ya miki hidima tunda haihuwa kika yi, kuma ɗansa kika haifa ba ɗan wani ba." Anti Kamila, da yanzu ke matar gwamna ce, da yanzu ke first lady ce, amma kika watsa mana ƙasa a ido kika zaɓi ɗan maƙiyinmu. Ta sauke numfashi. Siyasa ce fa, saboda baba ya rasa kujerar sanata mahaifinsa ya samu, ai ba wani abu ba ne. Kowa rabansa yake ci. Kuma zamansa ɗan jam'iyyar hamayya wannan siyasa ce, dama ta gaji haka. Ni ba zan iya zaman kishi da sa'annin mahaifiyata ba don in zama first lady. Kuma yadda nake da kishin na ai ba zan iya raba kwana da wata mace ba. Kuma ba zan iya auren ɗan siyasa ba. Don haka ku bani in zauna da mijina, muna son junanmu. Ga ki gashi na ai in dai namiji ne. Har da wani yarda da alƙawarin da ya miki saboda ba ki da tunani. Mahaifiyarsa har magana ta faɗa min wai ban yi aure ba. Cewar Anti Shafa again tana ƙoƙarin saka hijab. Aliyu ya san ni, ya san halina, kuma ya san su waye iyayena. Ba zai taɓa yarda ya karya alƙawarin da ya ɗaukar min ba. Don ya san yadda zan hana shi zaman lafiya. Anti Shafa ta taɓe baki ta tada kabarar sallah. Farida kuma ta ɗan yi tsaki. Har abada dai wallahi ba na son Aliyu, ba na son iyayensa, domin su ne silar baƙin cikin mahaifinmu. Sai ki kashe shi idan ba kya son shi. Kamila na rufe baki aka turo ƙofar ɗakin. Mama Baraka ce ta shigo ɗakin da fara'arta. Masha Allah, Kamila jiki ya yi kyau. Kamila ta wani haɗe rai ta juyar da fuskarta kamar ba da ita ake maganar ba. Farida ce ta amsa, "Eh, jiki ya yi kyau sosai Mama Barakat." Sannu Kamila, ashe kuma ɗan bai zo da rai ba. Allah ya baki lafiya ya ba da na aike, ya sa shi ɗin kuma mai ceto ne. Amin, ta amsa da kyar kamar an mata dole. A yi wa Aliyun gaisuwa. Insha Allah zai ji Mama Barakat, an gode. Farida ce kawai take amsa mata. Kamila ko gefen da take bata kalla ba, kai ka ce ba ita ta shigo yi wa sannu ba. Mama Barakat na fita Kamila ta ja tsaki.
Ni ban san abin da Abba ya gani a jikin matan nan ya auro ta ba. Gashi nan ta zo ta sirka mana zuri'a da Yarbawa. Sai baƙin munafurci da iya yi. Wallahi na tsane ta kamar mutuwata. Saboda me? Farida ta tambaya. Kamila ta watsa mata harara. Ki har sai an faɗa miki? Wa yake son kishiya? Sai kin yi aure zaki gane kan gari. Duk wani abu mai alaƙa da kishi ko kishiya ni bana ciki. Gashi ta zo ta sirka mana da nata jinin a gida. Anti Shafa da ta sallame sallah ta jefa mata baki. Ai ba laifinta ba ne wallahi, laifin Abba ne. Duk matan duniya ne ya rasa wa zai aura sai bai rabiya. Wallahi na rantse da ni ce hajiyar mu ba zan yarda mijina ya ƙara aure ba. Bayan duk wahalar da aka sha, an samu kuɗi yanzu kawai ya je ya ƙaro aure. Tab, ai sai dai a mutu. Kamila ta faɗa. Farida ta kalle su da mamaki. Yanzu fa ana magana shekara 15 kenan da auren. To me amfanin yin magana yanzu? Tunda har yara ta haifa, ai sai dai haƙuri. Kira Allah gafara can, biki san meye duniya ba. Anti Shafa ta ƙarasa tare da jan tsaki, ta fice daga ɗakin. Yamuli. Ba ta farka ba sai ƙarfe 2:30 na rana. Wani wankan ta sake yi, ta yi kwalliya cikin wata shiga ta ƙananan kaya, ta canza sarƙar kuros ɗin da ke wuyanta zuwa wata daban, wadda ita ta siya da kanta ba wanda Vito ya siya mata ba. Duk da dai da kuɗinsa ta siya, amma ba kamar wanda ya bata da hannunsa ba. Jakarta ta nufa, ta ɗauko agogon mutumin nan ta sa a hannunta, sai dai ya mata yawa, yana ta zubo mata a hannu. Ta zaɓi haka ne domin ta shirya amsa Vito kowace irin tambaya da zai mata a duk lokacin da ya arba da sarƙar wuyanta, ko kuma agogon mutumin da baya fatan ta haɗu da shi yanzu ko kuma nan gaba. Ta saka turare sosai, ta fito daga ɗakin tana sanye da fararen flat shoe. Babu ƙarya, duk wanda ya kalle ta zai san ta yi kyau, don ko jan kaya ne a jikinta wanda ya mata kyau ya karɓi farar fatarta. Ga gashinta da ta sako da shi gaba ɗaya ta ƙulle shi a bayanta. Ko cidin ma da take mace kallonta take, ko ina Emily ta haɗu kuma ta kai mace. Wataƙila shi sa Vito yake son ta, baya sauraron kowace mace sai ita. San baya kallon yaran da ta haifa da duk yadda ita ke yarfa shi a gaban kowa. Haka ma yana ta wahala da ɗanta mara lafiya, amma duk ita ba ta gani. Idan ba shi ba wa ke wannan wahalar yanzu? Are you okay? Emily ta tambaya, ganin yadda take ta kallonta har ta sako, ba ta san ta iso kusa da ita ba. Da sauri Chidinma ta sauke kai ƙasa, jikinta ya ɗanyi rawa. Ina tunani ne. Kina cikin wata matsala ne? A'a, babu komai madam, kar ki damu. Emily ta ɗaga kafaɗinta, ta duba agogon da ya mata yawa. Yanzu na san Fatima ta kusa dawowa. Idan za ta je makarantar Islamiyya fine. Idan ba za ta je ba, kar a bata ta je ko ina. Zan fita, maybe sai dare zan dawo. Ki shafa min kan London, kuma ki faɗa masa ina ƙaunarsa. To ranki ya daɗe. Ta amsa. Emily ta kalli dining ta ɗauke idonta, ta nufi ƙofar fita daga falon. Gudun abin da zai je ya dawo ya hana ta fita da motarta, sai ta zaɓi tafiyar ƙafa. Haka ta bi shagunan da ta gani ɗazu da safe, ta gabatar musu da kanta, ta kuma tallata kanta a matsayin ma'aikaciya idan suna buƙata. Sai dai ta manta bata ɗauko sibinta ba, sai a waya take nuna musu ko ta karɓi lambar mai gurin ta tura masa. Kusan kowane shago kallonta ake, don bata yi kama da wadda za ta iya aikin sai da abu a shago ba. Don haka wasu a take suke faɗa mata ba sa buƙata, wasu kuma su yi tunanin ko dai an turo ta ne, ko kuma an shirya yi musu wani zagon ƙasa. Kaɗan ne suka bata tabbacin za su tuntuɓe ta idan buƙatar hakan ta taso. Ita kan a bakin gaskiyarta take neman gurin da za ta iya tallafawa kanta. Domin samun aiki na gwamnati ko kamfani ba ƙaramin abu ba ne. Ta san irin gwagwarmayar da ta yi kamun ta samu aikin da Amal ta yi mata sanadin barinsa. Yanzu kuma Aliyu yake son ta dawo saboda ya mulke ta. Wani babban shagon sai da takalman maza da ke cikin kwatas ɗin da ke kusa da unguwarsu ta shiga. Sai suka yi mata maraba bayan security ya buɗe mata ƙofar shop ɗin. Kai tsaye ta tambayi manajan gurin, sai da ta ba su tabbacin babu wata matsala. Kawai tana son ganinsa ne, sannan aka nuna mata shi. Ta doshi gurin da yake zaune tare da wani. Sannu, kai ne manaja a nan? Ta tambaya. Mutumin ya kalle ta. Aliyu ma da ke zaune ana sanya masa takalmi a ƙafa ya juyo ya kalle ta daga sama har ƙasa. Eh, sannu da zuwa. Fatan dai babu wata matsala ko? Arba ta da Aliyu, hakan ya sa duk wani hanzari da confidence ɗinta ya yanke. Wani abu mai kama da fargaba kamar tsoro ya lulluɓe ta. Har take jin da a ce ta san shi ne yake zaune a gurin, da ba za ta ƙaraso ba. Gashi ta kasa sake haɗa ido da shi kuma ta kasa cewa komai. Ta jimƙe agogon hannunta da ke ƙoƙarin zamewa.
Ɗaya hannunta kuma ta riƙe jakarta. "Lafiya dai?" Mutumin ya tambaya. Aliyu ya sake juyawa ya kalle ta a karo na biyu. Sai dai wannan karin ya sauke idanunsa akan agogon da ke hannunta. Fuska ba yabo ba fallasa ya miƙe tsaye. "Kala huɗun nan sun isa for now." Ya saka takalmin da ya zo da su. Ya ciro katin sai aje akan babban tebur ɗin da ke gabansa. "A kai min a wannan adres ɗin." Manajan ya kalle shi da mamaki domin bai taɓa siyan abu ya ce a kai masa gida ba, sai dai a saka masa a mota ya tafi da shi. "Ok, ranka ya daɗe." Ya nufi gurin biyan kuɗi ya biya da ATM ɗinsa har kuɗin kaiwar, sannan ya nufi ƙofar fita. Sai a lokacin Emily ta iya juyawa tana kallon bayansa har ya fice, sai kuma ta ji haushin kanta. Me yasa bai mata magana ba ko ya nuna ya santa? Sannan ita me yasa ta kasa yin magana a gabansa? "Akwai wani abin da zan iya taimaka miki da shi?" Ta karkato da hankalinta gurin manajan. "Eh, ina neman aiki ne a nan, inda hali." Manajan ya kalle ta sama da ƙasa, don ba ta yi masa kama da mai neman aiki ba. Ta gabatar masa da kanta kamar yadda take a sauran guraren. Ta karɓi lambar wayarsa ta tura masa da sibinta. Sannan ta fita jikinta na raya mata abu ne mai wahala ta samu aiki a gurin, duba da wanda ta tarar da kuma irin kallon da mutumin ya yi mata kamar bai yarda da ita ba. Yadda ta tafi a ƙafa haka ta dawo, tana jin ta so lonely and hopeless. Ta ƙwanƙwasa gate ɗin aka buɗe mata ta shiga. Gadon baƙuwar mota ya sa ta juyo ta kalli mai gadinta, kamar za ta tambayi waye, sai kuma ta fasa. Ta nufi ainihin ƙofar shigar da sauri, zuciyarta na raya mata wataƙila Aliyu ne ya riga ta isowa gidan. Sai dai hango direban Vito da ta yi a gaban mota ya sauya mata tunani. Ta tura ƙofar falon ta shiga, sai ta samu babu kowa a falon, sai wata baƙuwar fuska da ta yi arba da ita a zahiri. A baɗini kuma mace ce da ta sha ganin hotonta a wayar Vito da kuma gidansa. "Da alama ke ce Emily?" Matar da ke tsaye a dining ɗin falon ta faɗa tana kallon Emily da murmushi a fuskarta. "Barka da sauka, Mrs. Gloria," cewar Emily tana kallon ta fuska babu yabo ba fallasa. "Vito ya faɗa miki wace ce ni a gurinsa kenan. Na sha ganin hotonki a wayarsa da gidansa. Kamar yadda ya cika ni da labarinki ba?" Tana magana tana nufin wurin da Emily take tsaye, ta kama hannunta suka zauna. "Fatan na same ki lafiya. Ya yaranki?" "Duk muna lafiya." Ta kai hannu ta riƙe fuskar Emily. "Ke kyakkyawa ce, kina da aji. Amma ba irin kyawun da za a ce babu wata macen bayan ke ba. Ɗana yana ƙaunarki sosai. Kin zama lu'u-lu'u a zuciyarsa. A duniyarsa kuma kin zama numfashinsa wanda yake jin kamar idan ya rasa ki ya rasa rayuwarsa gaba ɗaya." Ta shafa fuskar Emily. "Kin canza rayuwar ɗana. A da babu ruwansa da mace kowace kala ce. Bai taɓa min zancen budurwa ba. Ban taɓa ganinsa da wata ba. Idan ma ne masa ransa ɓaci yake. Bai taɓa soyayya ba sai a kanki. A da baya tsoron aikata kowane irin aiki ko jefa kansa a hatsari. Amma sanadinki a yanzu yana tsoron shiga matsala. Yakan ce mini idan wani abu ya faru da shi, ya zaki? Wa zai kula da ke da 'ya'yanki?" Emily ta sauke kanta ƙasa tana haɗiye yawu. "Amma kin san ɗanki yana sayar da ƙwayoyi?" Mrs. Gloria ta yi murmushi. "Na sani. Wannan sana'arsa ce da ya gada tun daga gurin mahaifinsa, kamun a kashe shi. Kar hakan ya dame ki. Amma ki yi taka tsantsan da zuciyarsa. Ba saboda ke ba, saboda waɗanda suke tare da ke." Ta miƙe tsaye. "Bai san na zo nan ba, kar ki gaya mai. Na bar ki lafiya." Emily ta bi ta da kallo har ta fice. Ta sauke ajiyar zuciya ta jingina da kujera. Ta ɗaga hannunta ta kalli agogo, ta limshe ido ta buɗe. Ta mai da dubanta gurin jakarta da waya take sanar da ita isowar saƙo. Ta ciro waya ta duba saƙon da ya shigo daga namba Aliyu. Duk da bata yi saving number ba, amma ta gane namba. Dan saƙon yana a saman wancan saƙon da ya turo mata a ranar da suka haɗu a asibiti. "Mahaifina ɗan siyasa ne. Sau huɗu yana tsaya takarar sanata, amma bai taɓa yin nasara ba sai bana." Ta karanta saƙon, ta sake karantawa, sai ta aika masa da question mark. Like, why are you telling me this? Ta tashi ta nufi ɗakin da ɗanta yake, tana mamakin dalilinsa na bata tarihin mahaifinsa ba ma nasa ba. Tana tura ƙofar ɗakin sai ta same shi tare da Fatima da Chidinma suna ta wasan doki cikin fara'a da sakewa. Sai da ta fara ƙawata fuskarta da murmushi sannan ta ƙarasa cikin ɗakin ta shafa kan Landa. A take haɗe rai ya matsa gefe. Bata damu ba. Ta shafa na Fatima sannan ta ƙarasa kusa da shi ta zauna a ƙasa. "My handsome man." Kamar jira yake ta rufe baki sai ya saka mata ihu. Da sauri ta tashi daga gurin ta matsa.
Baya buƙatar ganin ki ne a yanzu. Da dai za ki yi haƙuri ki fita, saboda muna wasa a yanzu, kar a ɓata masa rai. Ta ɗaga ma Chidinma kai cikin rashin jin daɗi ta fice daga ɗakin. Ta shiga nata ɗakin ta ajiye jakarta da duk wani abu da yake hannunta, banda wayarta da take karanta saƙon Aliyu da ya shigo mata yanzu. Tab. To ai ke ma Emily kina da wuyar sha'ani, kamar ‘'ya'yanki ma halinki suka biyo. Me hikimar Aliyu na yin hakan ne? Me yake son ya cimma? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.